Jama'a barkanmu da lokaci, sunana Khadija Rabi'u Indabawa. Dubban matasa ne suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, musamman a wannan zamani da muke ciki. A fannin namu na Lafiya Uwar Jiki, a ci gaba da zantawa da muke yi da Dr. Sadiq Garba, ƙwararren likita a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda yake yi mana bayani akan illolin shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Ku biyo ni domin jin ci gaba.
So bayan haka, a makarantu kuma ma akwai malamai, rawar da su taka wajen koya masu illoli da wayar da kan yara akan illolin shan waɗannan miyagun ƙwayoyi, da kuma sa ido domin gano da wuri yaran da suke da barazanar su kamu da matsalan ko kuma su faɗa cikin rashin lafiyan miyagun ƙwayoyi. Sai kuma ga shugabannin al'umma kamar malaman addini da sarakuna da uwayen ƙasa, akwai rawar da su ma za su taka wajen faɗakar ma al'umma akan illolin miyagun ƙwayoyi, da kuma ci gaba da wa'azi da kuma ci gaba da jawo kan al'umma akan mahimmancin kyawawan ɗabi'u, da kuma nuna masu cewar akwai mafita, sannan kuma akwai inda ake ansan magani domin rage wariya da kuma rage tsangwama ga masu wannan matsalar rashin lafiyar dogaro da miyagun ƙwayoyi. A ƙarshe, a cikin al'umma kuma ko kuma gwamnati, akwai rawar da za ta taka ita ma, ma'ana wajen ƙarfafa dokoki kamar hukumar da ke hana sha da fatauci da safarar miyagun ƙwayoyi, ma'ana hukumar da ake ce ma NDLEA a turance, da kuma wajen ci gaba da faɗaɗa cibiyoyi da ake kula da masu wannan rashin lafiya. Misali, a irin cibiyarmu, faɗaɗa sashen bincike da kuma faɗaɗa cibiyoyin a ƙara inganta su domin ba da cikakken kulawa. Sannan kuma samar da ayyukan yi, kamar da muka sani, wasu daga cikin matsalolin na matasa da suka faɗa shan miyagun ƙwayoyi saboda rashin aikin yi ne. So da kuma faɗaɗa cibiyoyi na kula da rashin lafiyan ƙwaƙwalwa da dai sauransu. Sannan kuma al'umma su zama masu tausayi da kuma masu fahimtar irin wannan masu wannan rashin lafiyan, saboda wasu sun faɗa cikin rashin lafiyar ne, watakila mutum yana da damuwa ko na depression ko na wani abu, sai ya zama kila ya biɗi wace hanya zai magance ko kuma zai samu sassauci na wannan damuwan nashi. Sai wani ya bashi shawara ya ce, "A in ka sha kaza zaka ji kila da bacci ne bai yi ko kuma yana jin kunci, da ya sha sai dan ji da damuwa ta dan rage." Tun mutum yana jin damuwa ta rage, sai ya zama idan ya zama ya kamu da dogaro da miyagun ƙwayoyi, ko da yana jin damuwa, sai ya ji kuma ba zai iya barin waɗannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyin ba. So wannan shine a taƙaice shawarwari.
Dakta, ga misali, wane alamomi ne iyaye da al'umma za su lura da shi, ga misali in aka ga mutum za a iya tabbatarwa da cewa ya fara shaye-shayen miyagun ƙwayoyi?
Ok. To alhamdulillah, ba wai lalai alamomi suna nuna tabbatarwa ɗin ba ne, yana dai nuna yiwuwar watakila yaron nan ko kuma wannan da ake zargi watakila ko ya faɗa cikin, domin a gano da wuri, domin a sadar da shi ga cibiyar da za a ba shi kulawa, domin kada matsalar ta yi nisa ya zama ta yi wahalar magani. So alamomin nan suna da yawa. Misali, akwai abin da ya shafi abin da muke ce ma canji na halayya ko ɗabi'a mutum. Mutum in aka ga ya fara ɓoye-ɓoye, da an san shi mutum ne mai sakin jiki, a zauna da shi a tattauna, aka ga mutum yana ɓaɓɓoye wasu abubuwa, tana yiwuwa ƙila wannan yana iya nuna alaman wannan abu. Ko kuma aka ga mutum yana fushi ba tare da wani dalili ba, yawan fushi ba tare da dalili ba. Ko kuma aka ga mutum yana keɓe kanshi, yana ware kanshi cikin, bai son shiga cikin dangi ko kuma cikin mutane, yana yawan ja baya baya, da ko an san shi mutum ne mai ɗari ɗari, mai shiga cikin jama'a. To wannan canji na ɗabi'a yana iya zama alama ne. Sannan kuma akwai abin da ake ce ma ma'ana canji na mu'amala, canjin mu'amalar mutum. In aka ga mutum ya fara gogayya da abokanan da ba a saba ganin su da shi ba, ko kuma abokan da ake zargin su suna shaye-shayen. Yawwa, ko kuma a ga mutum ya zama abin da da yake ra'ayi, kila da mutum ne mai son karatu, aka ga ya fara sakaci da karatunsa ko kuma aikinsa, shi ma alama ne da kila yana iya nuna yiwuwar. Ko kuma aka ga mutum yana yawan tambayan kuɗi, yana neman kuɗi akai akai da kuɗi, da an bashi kuɗi a ga ya ɓatar da su, yana yawan neman kuɗi. Ko kuma aka ga kayayyaki suna ɓata a gida, shi ma tana yiwuwa nuna alama haka ne.
Na. To dakta, wane hanya ce mutum zai bi don ya kauce kansa ko kuma ya samu kariya da su kansu shan miyagun ƙwayoyi?
So na farko dai, shi ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, babban rigakafin ka da shi ya zama ka a fara. Saboda da an fara, akwai abin da muke ce ma addiction process. Saboda abin da ake ji ɗin da farko in an fara, abin yana da matuƙar, wasu suna jin daɗin abin da farko, amma da zarar kuma ana yi, ana yi, ko da ba a jin daɗin da aka saba ji farko ana sha, sai ya zama an dogara da su. So na farko da farko dai mutum ya zama ya guje duk abin da zai jawo ya amfani da miyagun ƙwayoyi. Idan kana da matsala na rayuwa, Ya zama ka biɗi shawara sahihiya wanda za a baka shawara da ta dace. Idan kana da abu kamar rashin bacci ko kana jin ƙunci, kai ƙoƙari ka garzaya ka je cibiya inda za a kula da lafiyanka, a gano me yake damun ka, matsala ne na depression ko matsala ne na wani anxiety ko matsala ne na ƙalubale, ko kuma ka rasa wani wanda kake so ne, masoyinka, kila a ce a iyali miji ya rasa iyalinsa ko kuma mata ta rasa mijinta. Saboda wannan matsalar da ya katutu ya sa mutum ƙunci, ya fara jin yana neman wani hanya zai iya mancewa ko kuma ya ji sassauci na wannan damuwar da yake ciki. So da ka fara jin abin da baka gane ba, sauyi a jikinka, to nan mutum ya sauri ya garzaya cibiyar da za a duba shi, a kula da lafiyansa domin a ɗora shi kan maganin da ya dace ba tare da ya tsinci kanshi cikin matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ba.
To da fatan dai matasanmu kun ji irin illolin da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi yake haifarwa. Sai kuma wani makon da yarda Allah za ku ji mu da wani sabon maudu'in a fannin namu na lafiya uwar jiki.